Misali, buƙatocin jama'ar jihar Zamfara su samu zaman lafiya, su fahimci juna, da Fulani da Hausawa da manoma su koma su riƙa noma. Sai kaga an dawo, Bahaushe zai je ya yi noma, Bafulatani ma zai ba gadin hatsi. A rumbunan Fulani za a aje dami-dami na gero, sai ka tashi ka ɗauko abinka. Bafulatani zai zo ya yi kiwo ne, ya yi jinga abin da ka noma gefe na dabbobi ka bashi. Amma in ba haka ba, to mu za mu ce akwai target na watsa arewa. Wallahi duk inda Bafulatani yake, in bai hankalta ba, sai an waye gari wallahi babu shanuwa ko guda a arewa, ko guda. In aka tafi a haka, to wa aka cuta? Mu arewa, ba wai masu Fulanin ba kawai.
Sunana Comrade Hafizu Balarabe Gusau. So makasudin dama dai ma kusan in ce tattaunawa shine ina da shawarwarin da nake so na bayar akan musamman shi a wannan maganganu na mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Na ji daɗi, ko kuma mu ce mun ji daɗi gaba ɗayan, don duk wanda ya kalli tattaunawar tashi da furucin shi, ya yi su ne cikin alhini, ko kuma mu ce cikin nuna cewa hakika suna da kurakurai, kuma babu wata hujja ko na dalili da za su ce a fatara da talauci ko da wasu abubuwa sun dami nan yankin arewa. So babban shawarar da muke so mu miƙa gare su shine, ina fata don Allah su saurara, kuma za ta yi amfani sosai gare su, gare mu. So duk lokacin da aka ce za a yi gyara, na farko shine kada a waiwayi laifukan kowa. Shi in aka ce za a yi gyara, kada a waiwayi laifukan kowa, iyaka a gano yanzu sabuwar arewa ce, ko kuma mataki ne na cewa yanzu ake so a haɓaka abin. Yanzu in ba irin wannan lokacin ba, a karin farko tun da muka taso mu matasa, ba mu taɓa ganin an ce za a irin wannan yunƙurin ba. Abu na farko shine, shawara na farko, sun ga jiya, sun ga yau. So a aje bambance-bambancen ra'ayi, a aje bambance-bambancen addini. Duk wanda yake a arewa, in dai ɗan arewa ne, a tabbatar da an zauna da shi, ya zama na cewa arewa muna da wani blueprint wanda muke son cimma. Yanzu fa ne za a yi shi, don mun san arewa mu ba mu da wannan blueprint. To ai abu na farko shine, duk lokacin da ka ce za ka kira zama domin ci gaba ko haɗin kai, to duk wata ƙabila da take arewa, in dai ƙabila ce suna da asali, to a zauna da su, a zauna da su, ka a bar su baya. Misali, akwai Kirista na arewa. Yanzu yau Kiristan arewa ya fi son ɗan uwan shi Kirista na kudu fa, bai son musulmi da a arewa, bai son wannan. To me yasa? A dawo da shi. Yau misali zaka je neman aiki Abuja, ko zaka je neman wani abu, idan ka je ka isko ba ƙabilar ka ba ne wurin, ko ɗan arewa ne, ba zai iya taimaka ma ba ko ya kaza, saboda kawai wannan bambancin ƙabilancin. So me yasa? Ba mu da asalin abun ne tun farko. To yanzu kuma muna son mu kawo gyara. Gyara na farko shine, kowa dai yana addinin shi daidai gwargwado a arewa. Malamanmu na musulunci da malaman Kirista, kowa yana yin daidai gwargwado. So in dai Kirista ne daga arewa, mun yadda zai iya yin coci a cikin ƙasar musulmi, ya yi kaza, kuma mu ba shi wuri ya zauna. So musulmanmu na arewa kuma mun yadda za mu zauna mu ba su. To ban ga dalilin da zai sa akan shugabanci ko wani abu mu kyamace su ba. Babu shi, babu hujja. Mu zauna tare da su a gina sabuwar Najeriya, a sabuwar arewa, ya zama muna da wani littafi wanda muke son kai arewa a ciki. Misali, idan aka gina shi a kai, daga kowace jam'iyya ka fito, idan ka kauce wannan tsarin da aka gina arewa a kai, a wurgar da kai, a ɗauko wani. Kawai a wajen harkar siyasa, shugabanninmu da za su yi wannan zaman, masu kuɗi da 'yan siyasa ko ma da su waye, su aji siyasa su gefe.
Matuƙar ba a yi haka ba, to ba wai na ji mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya ce za a zauna, kuma ba suna tabbatar mana ba za su yi zaman shan shayi a watse ba. To wallahi in ba irin wannan foundation din, wallahi zaman shan shayin za a yi a watse. In dai kabila kake a arewa, a kowanne yare kake, in Kirista ne kai, a gaya maka ga target ɗin da ake son cimma kai Najeriya. Ba a ƙara yin wani zuwa a yi yaƙin kamfen da addini, a zo a ce gashi, a'a, muna so misali nan matsalar mu Zamfara akwai Fulani, a kira Fulani, suna da manya Fulani a cikin DSS, suna da manya a cikin sojoji, suna da manya a cikin tsaron harkar Najeriya, a kira su. Muna da Krista Hausawa tsantsa suna nan, suna da manya, a kira su, ga abin da aka buƙata. Sai a yi blueprint. Jihar Zamfara muna son ta kai wata turba. In gwamna ne kai, in ɗan majalisa ne kai, da ka kauce daga manufar da ake so, za ka sayar da ita ga wasu, ba ita aka buƙata ba, ka saba wannan ra'ayi. Ƙasashen da suka ci gaba ba buƙatunsu, policy ɗinsu na 'yan siyasa su ba ne sama, buƙatun ƙasar su ce. To mu kuma wannan abin da muke fata yanzu nan arewa, za a gina buƙatun namu ne, su su yi aiki da shi, su gano inda muke son mu cimma, inda ake son a ci. Amma wallahi da an kauce wannan, ina mai tabbatarwa ya ma fi munin taron shan shayi a watsi da za a yi. Kuma mu ba mu san wani ƙarni da za a iya gyara wannan lamarin ba. Wataƙila sai illa masha Allah za a ci gaba da tafiya kai barkatai. Don duk wannan abin da aka cimma aka kawo yanzu rashin tsari ne. Yanzu misali majalisar arewa da ake yi, za ka ji ma kansu a rarrabe da ta, saboda me? Babu tsarin. In akwai tsarin sai ka ji ai tsarin wata jam'iyya ce, ko wani wanda a ciki na wata jam'iyya ne, ba ainihin tsarin abin da yake a ƙasan ake a kai ba. Amma tsarin da buƙatun al'umma suke buƙata ne a kai shine ake tafiya a kai, wallahi babu ran da za a samu saɓani, saboda buƙatunmu za su ci gaba da tafiya. Kirista zai tashi a arewa, zai tabbatar da cewa musulmi ɗan uwan shi ne, nan ƙasar su ce, in akwai arzikin ƙasa yana da rabo. Musulmin da a arewa zai tashi ya je Benue, zai tabbatar da yana da arziki a wurin. Musulmin da a arewa zai tashi ya je Jos, zai tabbatar da cewa albarkatun ƙasar Jos arzikin shi ne na arewa. Zai tashi ya je Kogi, zai tabbatar albarkatun da a wurin arzikin shi ne. Zai zo Zamfara, zai ce albarkatun da a wurin arzikin shi ne. Wannan culture ɗin ita ce take da bambanci, kuma kowa zai tafi akan culture ɗin shi, akan ra'ayin shi, akan wannan abun, akan haka za a gina ƙasa, akan haka za a gina yankin. Wallahi ba wai wasu daga kudu ko daga ina ba. Da haka in ya tafi, ni na tabbatar 'yan uwanmu musulmai da Kiristan da suke kudu ko kudu maso kudu ko kudu maso yamma ko kudu maso gabashin Najeriya, haka za su tafi akan tsarin. Babu wani wanda zai ƙara cewa ana barin shi a baya a Najeriya, babu shi. Yau in ka diba me ya watsar da harkar noma a arewa, ba a yi tsari ba, aka watsar da ita, aka ɗunguma cikin siyasa baki ɗaya. Wanda suke noman buhu 100, buhu 1000, buhu miliyan 1, aka ɗebo su aka zuba su cikin siyasa, babu tsari, suka watsar da harkar noman, suka rungumi siyasa wadda ba ita bace mafita gare su. Da a ce akwai mafitar tsarin su, suka rungumi noman, suka rungumi yadda za a gina garin, yadda za a gina yankin, da ba ma a kawo wannan labarin. Yanzu ɗan siyasa sai tashi shiga ya yi shekara 8 ya tara kuɗin da hankali bai ɗauka. Ɗan siyasa zai je shekara 2 ya tara hankalin, ya tara kuɗin da hankali ba zai ɗauka ba. To dan Allah, shawara ta ga mai girma mataimakin shugaban ƙasa da masu girma jagororinmu na arewa, ba mu ce dole sai an zauna da matasa ba, amma dai shawarwarinmu dan Allah su ansa. In dai gyara ake son a yi, a aje bambanci. Kada a ce shekara 8 ko shekara 9 ko kuka lalata arewa. Kada a ga da an ce za a ga wannan laifin, wallahi ba zaman za a yi ba, don dukkaninsu suna da laifin. To su ɗauka sun yi kurakuran, gyara suke so su yi. To shi kuma gyaran nan ba zai yiwu ba sai sun aje buƙatocinsu na siyasa, sun wurgar da su gefe, sun kawo buƙatocin al'umma, sun ɗora su saman tebur, su ne sama da komai. In suka ɗora su sama, ni matashi, yan uwanmu talaka, za mu amanna cewa abin da suke faɗe a baki Har ga Allah yana zuci. Idan ka nemi muƙami baka samu ba, Allah ne bai baka ba, kuma ba dan baya son ka ba. Kai da ka samu, wa'innan buƙatun na yankinka su ake so a aiwatar. Abinda ka cimma a kansu, da su za ka yi takara ko da su za ka, abinda ka gaza, mu masu zaɓe mu za mu gaya ma al'umma cewa wa'innan sun cancanta a zaɓe su, ga abin da suka yi cikin buƙatocinmu da muke son mu kai yankin arewa a kai. Sanata kaza ya kai mu kai, ɗan majalisa da ke wakiltar mu ya kai mu a kai, gwamnan mu ya kai mu a kai. In ya kauce ga haka, ga wannan buƙatun, shikenan sai mu ce wannan ya kauce akan buƙatun da aka gina arewa a kai, a kau da shi. To tsari na farko da za a yi kenan wanda ya kamata su yi. In mai kuɗi kake, za ka gina ma'aikata a nan arewa. Idan aka yaye fatara da talauci, aka samu ilimi ingantacce, nan da 'yan shekaru ba muna kallon kamar ba a gina kamfanona? To ya za a gina kamfanona a nan wajejen babu tsari, babu ilimi, babu aiwatarwa? Muna bambance bambancen kabila. Kiristan arewa bai yadda da ya zauna musulmin arewa ba, musulmin da annan yana hantarar kirista, yana cewa ba dan uwan shi ba ne, wannan yana cewa wel, kuma tun da aka tashi nan yake, in shekara zai ya mutu nan yake. Idan har za mu ba kiristan da ya fito daga Ingu ko daga Anambra muhalli ya zauna daidai gwargwado, ya gina gida, ya yi kaza, ba dalilin da zai sa kiristan da a arewa shi kuma mu ce ba namu ba ne, babu shi. Idan za mu ba Bayarabe wuri ya zauna muhalli, ba dalilin da za mu ce Bafulatani ba ɗan arewa ba ne. Ba dalilin da za mu ce dan kana jin yaren Hausa kai kaɗai ne namu. Ba dalilin da za mu je mu ce kaza. Amma in aka shigo da kowa, su kansu waɗanda muke ganin kamar suna sa ƙabilanci, watsi za su yi da shi. Abin da za a gina a gina ba fa zai hana mu mu yi addinin mu ba, kuma ba zai hana wanda yake son ya shigo cikin addinin ka ya shigo ba, domin Allah subhanahu wata'ala ya gina addinin mu kan daidai, kan tsari, kuma kan yadda za mu tarbiyyantar da yaranmu da addinin mu. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe amana ta waɗanda ba musulmai ba, sun ba shi riƙon amana, ya zauna da su. To mu dan me kuma ba za mu riƙe ba? Inda muke da rinjaye mu a shugabanni, inda suke da rinjaye su a shugabanni, inda suke da kaza. Amma duk abin da aka ce doka ta yi ta arzikin ƙasa ta menene, in dai akan wannan tsarin ne na constitution ɗin Najeriya, a tafi daidai da shi, shikenan. So idan dai abin da jagororinmu suka gaya mana da malamanmu suka gaya mana gaskiya ne har cikin zukatansu, ba manufofinsu ba ne a gaba, a za mu gani. So kuma ni ina fata muna da 'yan uwa matasa wanda in muka ce su bari za su bari, in muka ce su yi za su yi. Wani dalilin sauraron wannan fira kawai zai gamsu da abin da na faɗa. So idan ya gamsu da abin da na faɗa, zai gamsu da abin da nake aiwatarwa ne. To haka shugaba yake. Idan shugaba ya zo ya faɗa aka gamsu, to gamsuwar za ta tabbata ne ta wajen aiwatarwa. Idan suka faɗa muka yadda, idan ba su aiwatar ba, ba mu gamsu ba. Kuma ina mai tabbatarwa abin da za a yi sai ya fi abin da ake tunanin za a yi na muni idan aka tafi a haka. Sun sani, mun sani. Mu da adda ɗan ilimi kaɗan ba mu taka nasu ba. Su da adda ilimi da suka taka wani wuri, suka san abin da yake nan, sun san matsalolin, sun san inda aka baro abin a baya. Gina sabuwar arewa za a yi, gina sabuwa za a yi, wanda duk suka tunanin ya kamata a ɗauko a tafi da shi, a ɗauko. Ko ba ka da ko naira, idan kana da gudunmawar da za ka bayar, ka kawo a gina wani tsari da ake son a kai arewa. Idan babu shi, shirme ne. Misali, buƙatocin jama'ar jihar Zamfara su samu zaman lafiya, su fahimci juna, da Fulani da Hausawa da manoma su koma su riƙa noma. Sai kaga an dawo, Bahaushe zai je ya yi noma, Bafulatani ma zai ba gadin hatsi. A rumbunan Fulani za a aje dami-dami na gero, sai ka tashi ka ɗauko abinka. Bafulatani zai zo ya yi kiwo ne, ya yi jinga abin da ka noma gefe na dabbobi ka bashi. Amma in ba haka ba, to mu za mu ce akwai target na watsa arewa. Wallahi Duk inda Bafulatani yake, in bai halkanta ba, sai an waye gari wallahi babu shanuwa ko guda a arewa, ko guda. In aka tafi a haka, to wa aka cuta? Mu arewa, ba wai masu Fulanin ba kawai. Yanzu Bafulatani ya ɗauke ni ya ce kuɗin fansa ya kasu, ni nake da su? Bahaushe yana kallon ko wani ƙabila da yake da mulki, yana kallon kamar yana samun kuɗi na banza, kuɗin ne an sa mai wannan ƙiyayya. Amma in ka dawo, zan gyara, zai gyara. Shugabanni suka gyara abinda a haƙƙinsu, suka tsaya a kan shi daidai, abinda a haƙƙinmu muka tsaya a kan shi daidai, babu yadda za a yi yaran da muka haifa su tashi su ga mummunar tarbiyya. In suka gano mummunar tarbiyya, ita ce za ta ci gaba. In suka gano tarbiyyar ƙwarai, ita ce za mu ci gaba.